Duk lokacin da ka ji Baba Usman mutum na cewa wallahi wani in gwamnati bata ɗauki mataki a kansa ba, ba a yi kaza kaza ba, to shi wannan ɗin ya gagare shi. Ya gagare shi. Inda yana da wata addu'a da zai tofe shi, ai bai jira gwamnati ba. Haka ne. Wallahi ya gagare shi. Kana nema gwamnati ta ɗauki mataki a kansa? Ai dalili ne akan kai ya gagare ka. To haka ne. Allah ya samu dace. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Annabi Shu'aib ya ce ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. To Allah ya hukunci ko bai ba? Yayi. Yanzu tarihi muke karanta. Lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, ga Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yana magana, ga su suna mai da martani. Wallahi abin da zai baka mamaki, sai da ya gaya musu, ina jin suratu Hud ne ko suratu Yunus, wa ya qaumi ya ce la yajrimannakum shiqaqi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ga Annabi Shu'aibu a tsaye a gaban mutanensa. Wa ya qaumi ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, ya ce kar fa ya ɗauke ku, kar ya rufe muku ido saba mun da kuke yi, kar haushi na da tsanana da kuka yi ya sa duk abin da na zo na gaya muku ku saba. An yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, qaumi nuhin, har fa abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya zo ya same ku. Yace karfa in na faɗi magana ku dinga bijirewa saboda ba ku so na, saboda kun tsane ni, har ku bari irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya same ku, au qauma hudin, ko abin da ya samu mutanen annabi Hudu ya same ku, au qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu Samudawa ya same ku. Yace wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, ya ce mutanen annabi Lut ba su da nisa da ku, daga sufa sai ku. To kaga gashi yana gaya musu. To mu kuma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana shi ma Annabi Shu'aibu ya wuce. Shi ma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana Annabi Shu'aibu ya wuce. To haka ne. Shi yasa mafi alkhairin rayuwa, mafi alkhairin rayuwa wanda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Wanda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Jiya muna majalisi, waɗansu bayan Allah suka zo kan maganar rabon gadonsu. Mai za a je a raba gado. Mai dukiya ya tafi. Idan ka kalli wannan wajen, ka ga da yadda yake kewaye wajen, yake zagaye wajen, yanzu duk ya tafi ya bar su. Iya abin da suka sallame shi da shi likafani a dukiyar duka, iya abin da suka mai sallama na ban kwana likafani. Motocin duka an bar musu, gidajen duka an bar musu, filayen duka an bar musu, kamfanonin an bar musu, sallamarsa a dukiyarsa likafani. Allah ya ji kansa da rahama. To haka rayuwar duniya take. To in lissafin baka yin sa daidai, sai ka je ka shiga wata hanyar da close ne, ba ta bullewa. Eh, ka shiga kuma ba inda za ka bulle. Yawwa. To yana daga cikin amfanin karantaswa, amfanin wa'azi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah gwani.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها.
Shikenan ya wuce. Eh.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allahu akbar. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Shikenan. Shikenan an wuce wajen. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, bayan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya gama waɗannan bayanai da ya ma mutanensa, Allah ya ce sai waɗannan manyan mutane allazina kafaru, wadda suka kafirce, min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce la'inittaba'tum shu'aiban, wallahi in kuka bi Shu'aibu. Ba haka ake yi ba? To su ne manya. In wata hula ce in gwamna ya sa, to sai su yi ta sa. Haka ne? Idan riga ce yake sakawa, in ya saka sai su yi ta sa. To tun da su ne manya, waɗannan mabiya ne, to suka ce musu la'ini taba'atum shu'aiban, in har kuka bi Shu'aibu, innakum idan lakasirun, wallahi kun yi asara. Mun karanta a baya yadda suke tsare hanya suna musu barazana. Yadda suke tsare hanya suna musu barazana. To mabiya ne dama. Kafa biyu suke da shi. Su ne masu fushi. Masu fushi irin fushi na zalunci. Irin waɗannan mala'u suna daga cikin wanda suka taimaka suka kai Fir'auna suka bari. Eh. Eh. Allahu akbar. Malam, wallahi kai ta godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Eh, kai ta godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wata rana Annabi Musa yana harkar da'awarsa, za mu zo yana nan gaba kaɗan insha Allah. Suka zo suka samu Fir'auna. Suka ce mishi, Allah ɓoye. Yanzu Musa haka zaka zo da ido kana kallon sa? Wallahi. Suka ce zaka zo da ido. Yayi abin da ya ga dama. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Eh? Atazaru Musa.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, Allah ce manyan mutanen da suke tare da Fir'auna, yana daga cikin abin da Hamana ya goge a kai. Yanzu ya tuna ma gwamnati. Suka samu Fir'auna suka ce mishi, yalla ɓoye, a tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard? Yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa su ci karensu ba babbaka a Misra? Li yufsidu fil ardi, su yi barnansu, su zagi wanda suke so. Kasan shi ma wa'azi a wajen su zagi ne. Eh. Li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, ba ruwansa da kai, ba ruwansa da abin bautarka, duk abin da ke ala ba ruwansa da kai. Kala sai ya ce musu sanukattilu abna'ahu, ya ce to za mu karkashe 'ya'yansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, mu bar musu 'ya'yansu mata da rai saboda su dinga mana hidima, wa inna fawqahum qahirun, mun fi su ƙarfi ta ko ta ina. Ya zugu ko bai zugu ba? To mala'u kenan. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka dama, makusanta ka nemi wadda ka san suna da gaskiya da amana, ko baka ra'ayi ɗaya da su, ka samu wadda ka san na da jara'ar zai gaya ma gaskiya. Eh, ko aboki ne, ko aboki ne man sabi, ko aboki ne, kaga in ka kawo mishi a saɓaninka da matarka, A'a, kaza kaza, ya ce a dama ai kai ka jawo kanka kaza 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 kaza. Wato duk ta inda ka karkata ta nan zai karkata. To kai taka tsantsan da shi. Amma idan ka zo ka gaya mishi a matsayinsa na aboki ko amini, gashi kaza kaza kaza, zai ce ma ka ji tsoron Allah. Wannan matan kan tana ƙoƙari, ko ba komai ka dubi yadda take kula maka da 'ya'yanka. Matar da za ta zauna ta karanta maka da 'ya'yanka, ta yi kaza ta yi kaza, to wannan aboki ne. Karka da duk abin da ka ɗebo kawai zai bi ka ya tafi da kai. A
Gaskiya ne wannan. Ba saka.
Eh, mace ai ni tun da na shigo na ganta, a dama na san baraka zauna lafiya. To Allah ya samu dace. La in ittaba'tum shu'aiban, suka ce har idan kuka bi Shu'aibu, innakum idan lakasirun, kun yi asara. Allah ce fa akadhat humur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai girgizar ƙasa, Allah ce sai ta kama su, sai ga su a gurfane a marmace a cikin gidajensu. Malam Shankiti ya ce nau'in azaba uku Allah ya haɗa wa mutanen Annabi Shu'aibu, aka darkake su da shi. A nan fa aka humur rajfatu, arrajfa shine girgizan ƙasa. A suratu Hud ya ce wa aka zatin lazina zalamu saiha, a saiha shine tsawa. A suratu Shu'ara ya ce fa akadahum azabu yawmi zilla, zilla, girgije girgije kamar hadiri ne ya taso na wuta narkakke, sai aka yi da shi kansu, sai aka jarabce su da zafi mai tsanani. So da suka ɗaga ido suka ga girgije ya yi inuwa, to duk sai suka yi ta sulalewa suna tafiya ƙarƙashin wannan girgijen saboda su samu wannan sauƙin. Sai wajen ya ɗauki wannan rakakakaɗin, sai tsawa ta biyo, sai aka musu ruwan wannan wuta. Allah ce fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su gurfane matattu a cikin gidajensu. Allazina kadzabu shu'aiban, Allah ya ce lallai waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu ka Allah ya gana fiha, kamar ba su zauna ba, kamar ba su rayu a cikin gidajensu. Su ma an yi duk wannan marmalan, an kai an kawo, an je kasuwa, duk abin da za a yi su ma an yi. Allah ce to amma kamar ba a yi ba. Allazina kadzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Allah ce waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ce su ne suka yi asara. Allah ya ce fatawalla anhu, bayan an halakar da mutanensa duka ga sunan gawarwaki, sai ya juya baya. Wa kana ya ce ya kaumi, ya ku mutane, suna marmace, ya ku mutane na, laqad ablaqtukum risalati rabbi, ya ce na isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Yace to dan me zan yi bakin ciki akan mutane kafirai wanda su kafirce mu Ubangiji? Yace duk wannan abin da ya faru da ku din, abin da dama muke gaya, abin da nake gaya muku. Bayan duka an kashe su, iya waɗanda suka yi imani tare da shi da aka tsira, to shine su ma gawarwakin ya yi musu waɗannan kalmomi. Ya ce na isar muku da sabon Ubangiji, na yi muku nasiha, amma kun ƙi karɓar nasiha. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan manyan kafirai da aka yi ta zuba su a rijiyar, duk wanda aka ɗauko, Annabi sai ce mu mun samu abin da Allah ya alkawarta mana ya tabbata, kuma da kuka kafirce mishi kun samu abin da ya alkawarta muku.
Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, kana magana da su gawarwaki? Annabi ya ce, a'a, bari Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa. Shikenan. Faɗa da musulunci kun ci riba. Wato abin da yake faruwa yana da kyau kowane musulmi ya kwanda sanin haka. Kaga addini? Kaga addini? Wasa wasa kar ka sa wasa a addini. Wato shi Allah da gaske yake maganan addini. Da gaske yake maganan addini. Tunda akan addini zai iya sa mutum a wuta har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini zai iya sa mutum a aljanna har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini ya ce za a yi tsayuwan alkiyama. Akwai wasa a ciki? To ka zauna ka yi lissafi. Wannan addini shekara 23 aka yi ana saukar da shi. A shar'anta wannan, a shar'anta wannan, a yi waɗannan dokokin, a yi waɗannan dokokin a shekara 23. A shekara 23 nan Allah kaɗai ya san iya jini da aka zubar na musulmi a wajen tabbatar da wannan abu. Yawwa, ka kalli abin ta haka. Akan tabbatar da wannan addinin su Sayidina Hamza suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, duk akan tabbatar da wannan shari'a. Akan wannan tabbatar da shari'an aka yi hijira. Aka tashi daga Makka zuwa Madina. An fidda su, ukhriju min diyarihim bi ghairi haqqin. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. An fidda su a gidajensu, an fidda su a dukiyarsu, an musu koran walakanci, duka saboda tabbatar da wannan addini. Akwai wasa yanzu a cikin nan? Kai yanzu a zo maka da addinin ka saka wasa a ciki? Ai ba naka ba ne. Yau ka kalli irin rayukan da aka rasa wajen kare addini. Ka dubi wajen kare addinin da tabbatar da addinin, wadda suka rasa gidajensu, wadda suka rasa dukiyarsu, har annabin an mishi rauni wajen kare addini. Kai ka zo ka saka wasa a ciki? Kai ka zo ka saka wasa a ciki? A ce ki tashi ki yi sallah, ki ce bari tukunna ki yi talge. A ce ka tashi ka yi sallah, ka ce bari ka haɗa wannan tayan tukunna. A ce ka yi tauhidi, ka ce a'a tsanani ne ko wani abu. To shi yasa kana wasa da addini Allah zai waje da kai. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce ba wasa a cikin Alqur'ani, ba wasa a cikin addini. Saboda haka duk abin da aka ce addini ne, to ka tsaya a wannan matsayi. Duk inda kake ganin za ka yi sake a rayuwarka, wannan kai ta ragewa, amma wallahi ban da addini. To shi yasa duk wanda suka taba addinin Allah bai ragar musu ba. To ba zai yiwu kai yau a ragar maka ba. Inda kuma ana ragarwa cikin abin da muka karanta, da an ragar ma waɗansu da yawa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya da.